Yawa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A jinjina ta musamman zuwa ga al'ummar Nijar, maza da mata, yara da manya. A yau muna cikin garin Misrata, ɗaya daga cikin manyan birane na ƙasar Libya. Mun zo ne game da wani abubuwa da suke faruwa a kan ƙasar mu ta Nijar, na ganin cewa ɗaya daga cikin mawaƙa na ƙasar Najeriya ya fito ya yi kalamu marasa daɗi akan shugaban ƙasar mu na Nijar, cewa da General de Brigade Abdurrahman Tchiani. To za mu yi matasa 'yan Nijar tambayoyi, saboda komai namu muna yin shi cikin ilimi da kuma hikima da kuma tsaya a yi nazari, kar a yi abu na son zuciya. Don haka za mu samu matasa 'yan Nijar da dama mu yi tambayar su cewa muna ganin cewa ɗaya daga cikin mawaƙa na Najeriya ya yi kalamun ɓatanci ga shugaban ƙasarmu ta Nijar, amma kuma ƙungiyar mawaƙa ta ƙasar Najeriya ba ta fito ta yi uffan ba akan wannan al'amari. Kenan hakan yana nuna cewa duk wani mawaƙi a Najeriya zai iya zuwa ya zagi shugaban ƙasarmu kuma babu ruwansu, kuma ƙungiyar matasa ba za ta nuna cewa ba ta goyon bayan shi ba. To in al'amarin haka ne, to za mu taka birki da duk wani mawaƙi ɗan Najeriya ya daina shigowa cikin ƙasarmu ta Nijar. Da haka akan wannan abu ne za mu yi tambaya ga matasa insha Allah. To ka san wani mawaƙi da ake ce ma Rara na Najeriya?
Na san Rarara, ina ji ana gai.
Ɗan waƙa siyasa.
Yawa, eh.
To ya fito a kwana biyun nan ya yi magana akan shugaban ƙasar Nijar, kusan ma in ce ya yi zagi akan shugaban ƙasar Nijar, har da ba shi wa'adi na kwana 20 a saki Bazoum ko kuma da a dawo da zaɓen shugaban ƙasa a Nijar. In ba haka ba zai yi waƙoƙi ya ci gaba da cin mutuncin shugaban ƙasar Nijar ko kuma da ya ta aibanta shi. A ƙarƙashin wannan, suna da ƙungiya ta mawaƙa a Najeriya, kuma ƙungiyar su bata fito ta barantar da kanta ba game da wannan al'amarin da Rara ya fito yi. To ku a matsayin ku na 'yan Nijar waɗanda kuna kishin ƙasar ku ta Nijar a kowane hali, wani mataki ya kamata a ce kun ɗauka game da irin waɗannan abubuwa na mawaƙan wata ƙasa da kuke gayyatowa su zo ƙasar ku, bayan sun samu kuɗi kuma su zo suna zagin shugabannin ku?
To gaskiya babu abin da zan ce jan kunne ga kowa ma. Sai dai mu ce Ubangiji Allah dai ya tabbatar mana da khaira.
Amin.
Kuma amma shi lamari da ka gani, Allah shi ke komi.
Na'am.
Mutum bai iya komai ba.
Na'am.
Abinda Allah ya yi wa mutum kuma ya riga ya masa, ba wanda zai amsa.
Na'am, gaskiya.
Kuma idan ya hana ka, ya hana ka, babu wanda zai baka. Kenan ka gani ta ɓangaren wannan lamari na mawaƙan Hausa hakan ga, kenan ka gani za a yi magana a ɗau mataki, me yasa shi ya yi haka. Ko ma mutanen Nijar ba su shiga Najeriya ba suka yi mishi magana, amma ai su mutanen Najeriya suna da lisahi, za su yi magana, to me yasa shi ya yi watan magana?
Ba su yi magana ba.
Ai kafin ya yi ta ya biɗi shawara.
Na'am.
Yawwa, kenan su mutanen Najeriya su ma za su iya nasu ƙoƙari su yi mishi magana, me yasa ya faɗi haka, miye ne dalilin da ya yi haka.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Yawwa.
Eh, Rara ɗaya daga cikin mawaƙan Najeriya ya fito ya yi zagi ma zan cewa akan shugaban ƙasarmu na Nijar, kuma ƙungiyar mawaƙa ta Najeriya ba ta ɗauki mataki ba. Kana ganin cewa 'yan Nijar kowane mataki ya kamata ku ɗauka game da duk wani mawaƙi ɗan Najeriya, tunda dai al'amarin ya zamo cewa ƙungiyar su ma ba ta taka musu birki?
An tuka dai gaskiya ni abin da zan faɗa dangance da wannan abin da ke faruwa. Mu dai 'yan Nijar ne.
Na'am.
Kuma duk wanda ya san mu ya san mu da cewa muna da kishin kanmu kuma muna da haɗin kawunanmu.
Masha Allah. Gaskiya na.
Ni shawarar da zan ba duk wani Nijeriya, tun da har ɗan uwansu ya fito ya zagi ubanmu, ya zagi shugabanmu, amma su ƙungiyarsu bata ce musu komai ba, tunda ai suna da ƙungiya.
Na'am. Kuma ƙungiya ba ta Na'am, sosai ma.
Suna da ƙungiya, amma bata fito ta ce musu komai ba. To mu abin da za mu kira ga duk 'yan Nijar, yanda suka goyi ai wanga zaman kamar sun goyi bayan nasu ne.
Na'am. Sosai.
To kenan mu ma mu gwada musu cewa dukkan su rakatakaf ɗinsu mu ma ba mu bayan kowa.
Ba ma goyon bayan su. Ma'ana a taƙaice in na gane, ba na sa ma magana a baki ba.
Ba mu goyon bayan su.
Ya kamata 'yan Nijar su ɗauki mataki da cewa daga yau an katse hulɗa tsakanin mawaƙan Najeriya da na Nijar. Kowa shi zamana a ƙasar shi.
Yo ai ni abin da nake gaya ma Alayla Aminu, ni wallahi ni in har ma ni za a ta tau. C'est vrai que wani tashin hankali bai da daɗi. Amma wallahi Nigerian da sun ɗauki ɗamarar cewa duk wani mawaƙi ɗan Najeriya, wallahi a mai cancel in zuwa Niger.
Masha Allah. Mun gode sosai.
Duk wani ɗan Najeriya mawaƙi dai. Mu ba mu ce a mu ba ma san 'yan Najeriya ko, amma dai mawaƙi dai. Mawaƙi dai.
Mu zauna da namu su ba da in canye mu za su canye.
Wannan shine.
Merci beaucoup.
Shine.
Lala wannan ka gane daga gare su ne.
Na'am.
Ka fahimta. Saboda shi Rarara abin da ya wannan bai kamata ba, ka fahimta. Saboda ya zo ya yi magana akan shugaban ƙasar Nijar. Saboda shi kuma shugaban ƙasa ya magana ne akan ƙasar su.
Akan ƙasar su.
Ewa, kuma da matsalar da ke cikin ta.
Na'am.
Kenan abin da ya kamata lissafi za su duba su gani. Saboda kenan kaga matsala ce ta hito cikin ƙasar, an gaya musu kuma. Kenan ya kamata a ce sun duba sun gani su magance ta.
To masha Allah, ɓangaren abin da ya shafi su mawaƙa, su ƴan uwansu ma mawaƙan, ana maka magana ne akan mawaƙa, ba ma maganan shi shugaban ƙasa ba ko wani abu. Rara mawaƙi ne kuma suna da ƙungiya ta mawaƙa. Ya fito ya zagi shugaban ƙasar Nijar, ya kamata Oleke da ya fito wannan magana, ƙungiyar su ta mawaƙa ai sai ta fito ta barrantar da kanta da wannan abun. Ba fito ta yi ba. Kenan ku kuma 'yan Nijar, wani mataki ya kamata a ce kun ɗauka akan mawaƙansu?
A gaskiya wannan abin da suka yi ba su yi daidai ba, ka fahimta? Saboda ƙungiyar suna da ƙungiyar ta mawaƙa haka. Kenan idan mutum ya yi ba daidai ba, musamman ma ga mai girma shugaban ƙasa Tchiani, kenan ya kamata su hito su yi ƙungiya, saboda ƙungiya ce. Su hito su yi magana akan haka, abin da ya ba daidai ba ya ba mutane haƙuri.
To yayi, mun gode sosai. Jama'a, yau na yi babban kamu, wani ne da na ga yayi, ku duba. Wato shi ɗan Nijar, ni inda nake jin daɗi a matsayina na ɗan Nijar. Ko ina idan ka ga ɗan Nijar bai taɓa ɓoye kanshi ba. Kuna gani wannan saboda tsabagen soyayya da ƙauna da yake ma ƙasar shi Nijar, ɗumki yayi gaba ɗaya ma yasa kuma yana yawo da shi. Ba komai ba saboda nuna cewa shi ɗan ƙasar na kuma yana alfahari. Dan haka na ƙalubalanci duk al'umman duniya, akwai wanda ya sayi irin wannan abun, ka nuna soyayya da ƙasar ka ma ka sa tufafi nata dan ka nuna cewa kai ɗan can ne. Nijar wallahi ba ƙasar reni ce ba. Almuhimman da yanzu tambayoyi ne muka zo mu yi ma wannan bawan Allah. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malami, kai ɗan Nijar ne?
Ni ɗan Nijar ne sosai.
To masha Allah. Kana sauraron waƙoƙin Hausa ai ko?
Sosai ma.
To madalla. Ka san shugaban ƙasar Nijar na yanzu?
Abdurrahman Tchiani.
Kana son shi?
100% kam, ni na ɗan gwagwarmaya ne ni.
Kana kishin shi?
Wala hauli, akan shi ne nan san in rera a yanka ni.
La ilaha illallah. To yanzu ina zuwa, idan mutum ya ɗaga ma Abdurrahman Tchiani ɗan yatsa, ya za ka yi da wannan ɗan yatsa?
Wallahi in dai ina a kusan shi kawai ina iya ma in kashe shi.
Allahu akbar. To akwai wani mawaƙi na Najeriya da ake ce ma Rara, wani karan farauta na 'yan siyasa. Ya fito ya yi wani bidiyo a kan shugaban ƙasarmu ta Nijar, inda har ya ce ya ba da wa'adi na kwana 20 da cewa idan Tchiani bai fito ba ya saki Bazoum ko kuma da ya dawo da mulki akan 'yan farar hula, to zai yi yin waƙa har guda 9 yana zagin Tchiani, yana cin mutuncin shi. A ƙarƙashin wannan, su suna da ƙungiya tasu ta mawaƙa a Najeriya. Kana fahimta ko?
Ina gane.
Suna da ƙungiyar su ta mawaƙa a Najeriya. Wannan ƙungiya bata fito ta ce ta barranta da abin da Rara ya yi ba, sai dai shiru da aka yi. Kuma mun san cewa a duk sallah idan ta yi, 'yan Najeriya suna ƙoƙari ce su zo Nijar su yi wasa don su samu kuɗi. Shi kanshi Rara abin da ya sa fito yana irin waɗannan abubuwa, kuɗi da ya samu a ƙarƙashin mulkin Bazoum. To wai kana ganin cewa babu mawaƙi ɗaya da ya fito barantar da kanshi akan wannan al'amari da kuma ƙungiyar su. Wani mataki ya kamata a ɗauki akan duk wani mawaƙi da yake a Najeriya masu son suna shigowa a Nijar suna concert suna samun kuɗi?
Sartu ni da yanzu abin da zan ce kawai, dan saboda mu 'yan Nijar gaskiya wani ɓangaren ba mu da kishin 'yan uwanmu, ko kuma in ce ba ma nuna abun da Aiwa, dan saboda abin da ya sa.
son namu. Allah masu kallon mu da sauraron mu, ku yi muna afuwa, ba za ku samu ganin cikakken wannan bayanin na wannan bawan Allah ba. Shigo wannan yaron ta jawo sai da aka samu matsala muka ɗan yi faɗa a wurin nan ta dalilin wannan katsalandan da ya muna. Dan Allah a gafarce mu. Haka ne muke ta fama da su waɗannan Larabawan, sai haƙuri, a yafe mu. Jama'a, yau ga mu ga Oga Sani, wannan mazauni ƙasar Libya. Kun san shi dai, ɗan gwagwarmaya ne, ɗan komai da komai ne. Amma yau mun zo mu yi wasu tambayoyi. Oga Sani, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya lau nake.
Yau ga kai ga Al'amin Ali ɗan talaka, ikon Allah, akan mikro na. Yau fa za ka sha tambayoyi.
To ina jin ka.
Kana shirye?
Ina shirye.
Oga Sani, akwai duk lokaci lokaci idan muka ga mutane sun fito sun ɗaga ma Nijar ɗan yatsa, kana fitowa kai wasu bidiyoyi, wani sa'in ba ma gane komai. Wai yau ga ni ga ka. Ka gaya ma mutane wai me hakan yake nufi kai idan aka taɓa Nijar, wai hankalinka gushewa na yake idan aka taɓa ko menene?
Gaskiya ni an ka taɓa Nijar Gaskiya kawai ni mahaukaci ne koma. In dai ba na mara raddi ba, an ji zahin abin da mu ma da sun ka taɓa ƙasar mu muna jin suke jin zahi an taɓa ƙasar su, mu ma an ka taɓa ƙasar mu muna jin zahi.
Na'am.
Duk ɗan kishin ƙasa na gari, duk abin da Rarara yayi, in mutum ya ce a'a, abin da Rarara yayi daidai, ba ɗan ƙasa ba ne na gari.
Allahu akbar.
Ko wani ne ya yi magana ba ƙasa ba ne na gari. Akwai mutane da yawa ƴan ƙasar mu ne, ƴan Nijar, sun ka ce abin da Rarara yayi daidai.
'Yan Nijar ma.
Ƴan Nijar ne, ƴan Nijar na san su ne, kuma sai in kama sunan su in zan ba su ke ba.
Shikenan kuwa. To yanzu shi game da kalamun da Rarara ya ce ya ba shugaban ƙasar Nijar kwana 20 ya maido da Bazoum ya ba shi hankuri, ko kuma da ya sa a lokacin da za a yi zaɓe a dawo da 'yan siyasa farar hula a ba su mulki, in ba haka nan ba sai ya yi waƙa 9 yana zagin shugaban ƙasar Nijar, zai ci gaba da waƙoƙi yana zagin shi. To kai a matsayinka na ɗan Nijar kuma wanda kai kana gwagwarmaya a kan ƙasar Nijar har ma ta wani ɓangare na ba daidai ba, ya kake ganin wannan abu?
A abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba, shi waƙoƙi muna jira ne.
Kawai yayi.
Wallahi.
Ai ko ɗan ƙasa na gari, ɗan ƙasa ma mai faɗi a jiya bai isa ya ba wa Tchiani wannan shawarar ba, ko ya ba shi wannan umarnin ya bi shi. Waye shi?
A matsayinka na ɗan Nijar yanzu, wani shawara kake ba matasan mu 'yan Nijar da suke saman TikTok, saman social media, wani shawara kake ba su?
Shawarar da zama matasa, an zo wurin. Abin da ya kamata mu mai 'yan Nijar mu haɗe kanun mu wuri ɗaya. Kan mu taɓo su, amma an ka taɓo mu mai da raddi. Kan mu taɓo, saboda in mun kai cika mana taɓo ya ce an muka taɓo su. Ko in muka son alaƙa da su. In mutum na son alaƙa da kai ya alaƙa da, in ba ka so kawai kowa shi alaƙa ta tashi. Amma mu 'yan Nijar mu game kanun mu, dole sai mun haɗa kanun mu. Surtout ma mu matasa. Da an ka ce matsalar ƙasa, matasa sun samu rabon kanu, wannan da wannan ba su zama kurum, wannan da wannan kowa na ganin kyamar wani. Ba da za a ce an ga daidai. Dole ne sai an haɗe.
To masha Allah, masha Allah Malam Oga Sani, muna godiya, a gurguje dai muka yi ma tambayoyi insha Allah ta'ala.
Ɗan Nijar 100%.
To masha Allah. Ai kana kallon mawaƙa na arewacin ƙasar Najeriya, akwai wani da ake ce ma Rarara. Ya fito ya yi kalamu marasa daɗi ga shugaban ƙasar Nijar. Tanke president ne wani ƙasa fa.
Haka ne.
Ya zo ya yi maganganu waɗanda har zage shi ne ma za a ce ai, kuma ya ba shi kwana 20 cewa idan bai dawo da tsohuwar gwamnati ba, kuma bai saki ko kuma dawo da siyasa ba a Nijar, to zai ci gaba da yin waƙoƙi shina zagi, har zai yi waƙa guda tara ma na zagin shugaban ƙasa. Kuma Najeriya tana da ƙungiya na mawaƙa, amma bata fito ta nuna ta barranta game da wannan abun ba. Magana ce ho babba ba ƙarama ba fa. A duk shekara zaka ga a Nijar suke zawa su yi waƙoƙinsu su samu kuɗi, suna concert ɗinsu suna samun kuɗi, amma kuma mawaƙansu babu wanda ya fito ya nuna abin da Rarara yi bai kamata ba, kuma ƙungiyarsu bata fito ta nuna wani abu ba. To kai a matsayinka na ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, kuma ana zauwa a ƙasarka ana ciranin waƙa a samu kuɗi, ya kake ganin wannan abun? Kuma wani mataki ya kamata a ɗauka game da duk mawaƙan Najeriya ma da suke zauwa a Nijar suna abubuwansu?
To alhamdulillah dai, lalle wannan bidiyo mun gane shi inda ya hito yana ɓaɓatu a kan shugaban ƙasanmu.
Na'am.
Wannan duk ɗan Nijar wanda ya amshi sunan shi ɗan Nijar bai ji daɗin wannan abu da ya fito yana yi ba, saboda wannan abu dai na farko shi Rarara ba mahaukaci ne ba.
Nijar. Na'am.
Yana da hankali ya hito ya wannan magana.
Kawai jahili dai na. Na'am.
Yawwa, to abinda muke kira ga mutanenmu na Nijar duka gabaki ɗaya, wanga abu dai abinda zan faɗi, a yi haƙuri da magana. Abu na farko dai mu muka kama kanmu reni.
Na'am.
Saboda mu ke jawo su waɗannan mutane har muna kawo su cikin ƙasanmu, har muna haɗa su da mayya-mayan mutane da shugabanni.
Na'am.
Alors que mu ma muna da mawaƙa a cikin ƙasanmu waɗanda ya kamata a ce mun ba su gudunmuwa da goyon bayan mu yi alfahari da su ko da wani lokaci.
Masha Allah.
To wanga gaba dai da an ka kawo yanzu, ina kira ga duka wani ɗan Nijar wanda ya amshi sunan shi ɗan Nijar, shi tsaya shi kishin ƙasar shi kuma shi kishin ɗan uwan shi, komi lalacewar shi.
Masha Allah. Nijar. Na'am. Gaskiya na. Naka naka ne.
Komi lalacewar mawaƙinka, ka tsaya ka so shi ka goya mishi baya.
Merci.
Mu dai yanzu mun fara kenan, can baya muna yi amma yanzu mun fara daga inda muka tsaya za mu ƙara gaba. Mawaƙanmu na Nijar za mu ba su goyon baya 100%.
Masha Allah.
Kuma duk wani mawaƙi wanda yake na Najeriya ne yana ƙalubalanta ƙasanmu, wallahi ba mu goyon baya da shigo ƙasanmu da cewa shi wani wasa. Daga yau c'est fini.
Ta ƙare.
Duka matasa muna magana ne, ku ba mu goyon baya 100%.
Merci. Merci, President.
Wannan ba mu ƙara yarda da shi. Duka wani mawaƙi na Najeriya shi tsaya can ƙasar shi, shi ma ƙasar shi waƙa. In ma siyasa ce, in ma menene. Mu kuma namu na Nijar su tsaya cikin Nijar su yi ma Nijar waƙa, su yi ma muna waƙa matasa, su yi ma shugabanni waƙa.
Masha Allah.
Wannan reni mu muka kama kanmu shi, amma insha Allah yanzu c'est fini, ya ƙare.
Gaskiya ta riga ta fito fili.
Ta fito fili.
Ka zo ƙasar mu ka samu kuɗi kuma ka dawo kana zagin shugabannin mu.
Kuɗi suke samu, kuɗin nan su tsaya cikin ƙasanmu.
Na'am, masha Allah.
Daga yanzu su tsaya cikin ƙasanmu. Insha Allah.
To, godiya.
Kuma kiran da zani shi wannan Rarara da ya hito
Ya ba da kwana 20 ko?
Ya ba da kwana 20 da shugaban ƙasa shi mai da mulki ga wanda Aka hambara.
aka hambarar.
Wannan kawai yana ganin shirme ne yake. Tana yiwa ko yana shaye-shaye.
A cikin jahiltar shi da ake cewa.
Tana yiwa a'a, tana yiwa yana shaye-shaye, ya ta yayo shan shi ne ya yi gwam. Ya zo gaban kamera, ɗan jarida na mishi tambayoyi. Ɗan jaridan ma tana yawa shi ma ya sha wani abu.
Masha Allah. Merci, President. Muna godiya.
Tunda shi wannan. Amma mu akan shugaban ƙasanmu, imma nasara wa imma shahada.
Muna godiya. Allahu Akbar.
Wallahi duk wanda ya taɓa ou la mort.
Patrie. Merci beaucoup.
Duk wanda ya taɓa ƙasanmu, wallahi sai ya gane mu.
Haihata haihata.
Mu ba mu cewa da sunan mu maiya za mu yi zage-zage, amma muna da sunan In ka zagi ƙasar mu sai an maida mu. Kai mu da kanmu akwai lokacin da sai mu yi zagi kai.
Merci beaucoup. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bidiyon sako ne na al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya a ɗaya daga cikin manyan biranen cewa da Misrata. Ga saƙonsu zuwa ga duk wani ɗan duniya duk inda yake. Me za ku cewa game da ƙasar
Kuwa na abin da za mu ce, duk wanda ya taba mana ƙasa, ka gane. Shugabanninmu, shugaban ƙasar mu ba abun wasa bane.
Merci.
Muna so shiga.
Ku ce.
Ayya.
Ka faɗa mana. Me za ku cewa?
Magana.
Ku ce kawai.
Mu akan ƙasar mu sai dai mu mutu. Duk uban da ya sake zauwa gaya mana magana banza akan Niger, ko Tulumbu ne baban shi, sai mun karya uwashi.
Me za ka ce?
Muna jira ga Rarara da ya ba da kwana 20 zuwa ga shugabanmu, muna nan muna jiran shi.
Ɗan Nijeriya mai son zaman lafiya, za mu zamna lafiya da shi.
Kai ɗan da komai zo ta kusa.
Mai ma ƙasar mu katsalanda. Kuma ba za mu bar shi ba. Wallahi a kowane lokaci shirye muke da duk wanda zai ci mutuncin ƙasar mu, za mu ci mutuncin shi.
Masha Allah, merci.
Kamar wanda
Nijar ba wasa bace ba, Tani ba wasa bane.
Kamar da ya bayani haka ne, duk ɗan Najeriya wanda ke son zaman lahiya da ƙasar mu muna tare da shi. Amma duk wanda ya taɓa ƙasar mu kuma sai ya gane mu.
Yawwa, to mu sako za mu ga aika duk wani ɗan iska, duk wani mai ji da iskanci, duk wani mai ji da iskanci da cikin Najeriya. Mu yanzu daidai muke da shi akan ƙasar mu, saboda ƙasar mu tamkar mahaifiyar mu ce, kun ba mu yarda arena mu. Kuma shugaban ƙasar mu ba abun wasa bane ga wa'annan ƙazamai kawai.
Sako zuwa ga Rara.
Kai wannan ɗan gindo gwamma ta ci uwata.
Mu abin da zamu ce abu guda ce zamu ba sako ce zamu ba 'yan Najeriya. Duk wanda ya zabura ku bar shi ya kawo, muna nan muna jiran sa, muna kan bakan mu ko yau ko gobe ne. Ba wani.
Ni kuma da sako na zuwa ga kowa da kowa, ku sani duk wani ɗan Nijar ka sa a ranka daga yau sai yau magana a gayyato muna wani mawaki ko daga America na ba mu so. Namu namu ne. In canye ma za mu yi su canye, ba ma so. Ba ma so.